من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Wanda kuma suke wato neman abubuwan da muka hada na siyarwa, za su tura mana saƙo message. Allah shi yarda da mu, ya datar da mu, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Amin summa amin. Kamar yadda muka sha bayani shine, a duk lokacin da mutane suka ƙara tambaya, mu kuma za mu ƙara jaddadawa ko kuma mu ƙara bincike akan abin da muke domin ba wa mutane tallafi na magani na yadda za a gwada kuma a samu dace cikin yarda Allah. Mukan yi ƙoƙari mu tattara tambayoyin. Dalilin haka shine saboda idan aka yi tambayoyi aka fitar da bidiyo, zai amfanu wato al'umma da dama za su amfana da wannan wato ya'ani abin da aka faɗa ɗin. To, bayani akan abin da ya shafi wato kaushi ko ƙauje ko faso, musamman ga waɗanda suke rayuwa a wajaje da suka shafi sanyi ko kuma fadama, za ka ga so da yawa ƙafafuwansu suna tsatsagewa, suna faffashewa. To, ga wanda suke da wannan matsala ta faffashewan wato ƙafa ko yatsu ko hannu, akwai abubuwa guda biyu zuwa uku wanda za a yi amfani da shi domin kawar da wannan. Musamman idan mutum aka ce ƙafafuwan shi ne, wato diddigen shi ne yake tsatsagewa, wani za ka ga yana ɗingishi, wani kuma za ka ga tsatsagewa har jini. So da yawa an fi samun irin wannan matsaloli ne a lokacin hunturu, ya'ani lokacin sanyi kenan. To amma akwai wanda abin ya zama musu jarabawa, ko lokacin sanyi ko ba lokacin sanyi ba, za ka ga suna fama da wannan faffashewar ƙafa, kaga ƙafa ta yi kaca-kaca. Irin wannan ne Allah ya sauwaƙe, mutum yana da iyali sai ga duk ya yayyanke ta a ƙafa. Yi wallahi duk ya yayyanke ta, ya kakkarce ta. Wata kuma matar ce za ga take da wannan matsala. To ala ayyi halin dai, ko dai wane ne, to ga taimakon da ya kamata a haɗa a yi amfani da shi domin kawar da wannan matsala ta kaushi ko faso ko ƙauje, duka ana kiran shi. Abubuwa ne na faɗa a wancan lokacin kuma su ne za a ƙara maimaita muku. Na ce a samu man kaɗanya, man ƙwara kenan. Ce man kaɗanya, wasu ce man ƙwara, wannan dai gashi nan. Shi da za ku ga ana yayyanka shi a cikin roba, waɗanda Nufawa za ka ga suna sai da shi man kaɗai alayyadi, haka za ka gan shi. A wajen Yarbawa ma suna sai da shi man kaɗanya. To shi za a samu daidai gwargwado, sai a zuba shi a mazubi mai kyau. Shi a cuccure yake kamar yadda kuke ganin shi a nan. A cuccure yake, yayyanka shi ake. To aka ɗauki yanka ɗaya kamar yadda kuke gani nan, aka sa shi a cikin wato ya'ani wani abu mai murfi, to za a iya samun man zaitun. Daidai yadda ka sa, misali a ce ka ɗauki curi ɗaya ko kin ɗauki curi ɗaya kin sa, to za ki ɗibi man zaitun kamar cokali 5, sai ki haɗa shi da curi ɗaya, sai ki daddama shi. So idan abin da ya shafi kaushin hannu ne, za ki shashafa shi zuwa ɗan wani lokaci sai ki wanke. Idan kuma kaushi na ƙafa ne mai tsatsagewa, za a ɗibe shi a shashafa shi a ƙafa gaba ɗaya. Idan akwai safa a sa, in babu a sa leda a kwana da shi. Da safe idan an tashi sai a samu ruwan ɗumi sai a wanke. Insha Allahu suka ce, malamai suka ce idan kai wannan wato haɗin, Ba za ka yi kwana 14, sati 2 ban Allah da ko tsatsagewa ke sai ya bari. Idan jini yake sai ya daina, in zafi yake in ka taka sai ya daina. Wannan shine ansar tambayoyin ku da kuka turo da kuma dukkanin al'umma su ma sun ji sai su ƙara amfani da shi. Muna fatar za a gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.